Yau muna 3 ga watan Rajab, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda kuma yake daidai da 3 ga watan 1 miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin Surat Ali Imran, a yau za mu tashi daga kan aya ta 106 zuwa aya ta 107. Akwai cikin 'yan uwa da suke zuwa nan majalisi, akwai ɗan uwa Malam Zubairu Zaria, yana cikin masu zuwa wannan majalisi karatu. Allah ya masa rasuwa ranar Lahadi ta gabata. Mu yi masa addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah subhanahu wataala ya kyautar da makwancinsa, ya yalwata masa kabarinsa, ya haskaka masa shi. Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukansa, ya yafe masa kurakuransa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, abin da ya bari na bayansa kuma Allah ya kula masa da shi. Allah subhanahu wataala ya haɗa mu da shi baki ɗaya a cikin gidan aljanna. Allah ya ji kan dukkan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, maza da mata.
Ya za a yi na sani ne kai ka bayar ba?
Ubangiji subhanahu wataala ya ba wa marasa lafiya a gida da asibiti lafiya. Ba'da imanikum, za a ce da su, yanzu kun kafirce waɗannan ayoyin Allah ne muke karanta maka su da gaskiya. Wa mallahu yuridu zulma lahum azabun alim.
Na cire ma wani sa.
Kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu suka waɗannan suna da azaba mai girma.
Wancan mun cire baki.
Wannan Ubangiji subhanahu wata'ala sai yake bayyana lokacin da wannan azaba mai girman za ta riske su. A wace rana ne wannan azabar mai girma za ta riski waɗanda suka rarraba kansu, suka yi wa addinin Allah a yaga, suka mai da addini ya zama ƙungiya ƙungiya, ɗariƙa ɗariƙa? Allah subhanahu wata'ala ce yawma tabyaddu wujuh, wato wannan azaba mai girma za ta faru gare su a yinin nan, a ranan nan da wasu fuskoki na mutanen ƙwarai, fuskoki na waɗanda za su rabauta a ranar gobe kiyama, za su yi haske, za su yi farare kal.
Abdurrahman, karɓo mana wannan.
Wata suwaddu wujuh, wasu fuskokin kuma su yi baƙaƙe kal, sai wato su yi baƙaƙe kirin. Waɗancan fuskoki masu haske su ne fuskokin waɗanda Suka riƙe igiyar Allah gaba ɗaya, suka bai da igiyar Allah da ta tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Suka riƙe igiyar Allah shine Alqur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba su yi wa addinin su kace-kace ba, ba su yi da addini ba. To waɗannan su ne waɗanda fuskokinsu za su yi fari, za su yi fari farare kan a ranar gobe kiyama. Waɗanda kuma suke ahlul shaqa, ma'abota tsiyacewa, waɗanda suka yi wa addinin musulunci a yaga, suka farraka kan musulmi ta hanyar ƙirƙirar wasu hanyoyi daban da suka saba wa hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, bayan kuma hujja bayyananniya ta riga ta bayyana, to waɗannan su ne fuskokinsu za su yi baƙaƙe irin. Wasu daga cikin malamai suka ce lokacin da za a tashe su daga cikin kabari, tun lokacin da za a tashi mutane daga kaburburansu, tun a wannan lokacin ne waɗannan alamomi za su bayyana. Fuskokin waɗanda suke ‘yan aljanna za su yi fari ƙal, za su fito cikin haske suna ƙyalƙyali. Sannan waɗanda su kuma suka kafircewa hanyar Allah subhanahu wata'ala, suka yayya ga addinin Ubangiji subhanahu wata'ala, su kuma za su fito daga kaburburansu fuskokinsu baƙaƙe ƙirin. Wasu daga cikin malamai kuma masana tafsiri suka ce wannan alama za ta bayyana lokacin da aka ba wa kowa littafinsa ya karanta, lokacin da Allah zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. To wanda aka ba shi littafinsa a hannunsa na dama, ya ga kyawawan ayyukan da yayi, ya ga kyakkyawan sakamakon da Allah ya masa alkawari, to fuskarsa za ta yi fari kal, zai fito yana fara'a, yana murmushi, yana dariya. Wanda kuma aka ba shi littafinsa a hannunsa na hagu, ya karanta munanan ayyukansa da ya aikata, ya ga kuma mummunan sakamakon da aka tanadar masa, fuskarsa za ta yi murtike, ta yi baƙi ƙirin sakamakon abin da ya gani yana jiransa na mummunan sakamako. Wasu suka ce a daidai wannan lokaci shine abin da Allah ya ce wujuhun yawma idhin musfira dahikatun mustabshira wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Ubangiji ya ce wujuhun yawma idhin musfira, wasu fuskokin a wannan ranar wato haske suke, suna kyalli, suna wato farare kal, dahikatun mustabshira, suna dariya, suna ta murmushi, suna ta albishir, suna ta farin ciki. Wa wujuhun yawma idhin alaiha ghabara, wasu kuma fuskokin a wannan rana alaiha ghabara, akwai ƙura za ta lulluɓe su, tarhaquha qatara, wulaƙanci kuma ya lulluɓe su. Allah ce ulaika humul kafaratul fajara, waɗannan su ne kafirai fajirai. Allah ce lillazina ahsanul husna wa ziyada wa la yarhaqu wujuhum qatarun wala dhilla ulaika ashabul jannati hum fiha khalidun. Walladhina amilu sayyi'ati kasabu sayyi'ati jazaa'u sayyi'atin bimithliha wa tarhaquhum dhilla ma lahum min Allah min 'asim ka'annama ughshiyat wujuhahum qita'an min al-layli muslima ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata ayyukansu a duniya suna da kyakkyawan sakamako mafi kyau, suna da sakamako mafi kyau shine gidan aljanna, wa ziyada da ma ƙari akan wannan shine ganin Allah subhanahu wata'ala. Kuma babu wani wulaƙanci, ƙasƙanci da zai lulluɓe fuskar su, za a gansu cikin walwala da annashawa da murmushi da fara'a. Allah ce waɗannan su ne ‘yan aljanna masu shiga cikinta su dawwama har abada. Allah ce waɗanda kuma suka tsoruci munanan ayyuka, suka tafka munanan ayyuka a nan duniya, Allah ce to sakamakon mummuna irinsa mummuna, kuma babu waɗanda za su iya kare su, ba su da wanda zai kare su daga azabar Allah. Wa tarhaquhum zilla, kuma wulaƙanci zai lulluɓe su, wulaƙanci da zai lulluɓe su. Malahum min Allah min asim ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layl muzlima, kuma kamar an lulluɓe fuskar su wato wani da wani duhun da wani dare mai tsananin duhu. Allah ce ka'annama ughshiyat wujuhuhum qita'an min al-layl muzlima ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Waɗannan su ne ‘yan wuta masu dawwama a cikinta.
Wasu malamai suka ce wannan alama za ta bayyana lokacin da za a auna ayyukan bayi, lokacin da za a auna ayyukan mutane. Man saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Ubangiji subhanahu wataala ce waɗanda ma'aunansu suka yi nauyi, wato ayyukansu na ƙwarai suka nauyayi ma'aunansu, Allah ce waɗannan su ne suke samun babban rabo. A lokacin fuskar su za ta yi fari ƙal, suna murna, suna walwala. To waɗannan su ne ‘yan aljanna, su ne masu samun babban rabo. Fa huwa fi 'ishatin radiya, kamar yadda Allah ya ce yana cikin rayuwa wacce take yardajjiya, wacce za ta yardar da shi. Sannan waɗanda ma'aunansu na ƙwarai suka yi saka yau, suka yi rashin nauyi, wato munanan ayyukan suka rinjayi kyawawan ayyuka, Allah ce to waɗannan su ne suka yi asarar kawunansu, suka yi asarar kawunansu saboda zaluncin da suke yi da kuma barin hanyar Allah. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa wannan alama za ta bayyana a wannan ranar. Wasu sun ce lokacin da Allah zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ya kuma masu laifi ku ware a yau, a lokacin da za a ware masu laifi wuri guda, a haɗa kowane rai, kowane mutum da irin masu ayyukansa, wato wanda yake ɓarawo a haɗa shi a cikin ƙungiyar ɓarayi ta duniya tun daga kafuwar duniya har zuwa tashi alƙiyama, wanda kuma yake mutumin ƙwarai a haɗa cikin mutanen ƙwarai, mazinaci cikin mazinata, maɗuɗin luwaɗi cikin kowanne. Shine wa idan nufusu zuwijat uhshurul ladina zalamu wa azwajuhum. Allah ce ku har haɗa waɗanda suka yi zalunci da ainihin ire-irensu, danginsu na kowane zamani, na kowane lokaci. Wasu suka ce to a lokacin ne ake ga hasken fuskokin muminai, ake kuma ga duhu kirin a fuskokin waɗanda suka kafirce. Allah ce fa ammal ladina swaddat wujuhuhum, amma waɗanda fuskokinsu suka yi baki kirin, aka fartum ba'da imanikum, a ce da su shin kun kafirce, wato kun kafirce bayan imaninku, wato cikin zargi da suka mala'iku su riƙa gaya musu wannan magana, aka fartum, kun kafirce, yanzu ku ne kuka kafirce bayan tauhidin Allah da ya zo muku, bayan alkawarin da kuka ɗaukar wa Allah subhanahu wata'ala cewa za ku kaɗaita shi da bauta, za ku yi masa biyayya tun kuna tsatsan Annabi Adam alaihi salam, kuka yi alkawarin za ku bi Allah, za ku kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, za ku bi umarninsa, za ku yarda da annabawan da Allah ya aiko. Ashe yanzu ku ne kuka kafirci, kuka karya wannan alkawarin, kuka riƙa shirka da Allah subhanahu wata'ala. Fazuqul azaba bima kuntum takfurun, to ku dandana azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci, wato a dalilin kafircin ku. Wa amma allazina biyaddat wujuhuhum, waɗanda kuma fuskokin su suka yi fariqal, fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun, waɗanda suna cikin rahmar Allah kuma masu zama ne a cikin ta har abada, babu ranar fita. Wato waɗanda suka fuska su ta yi haske saboda tauhidi, saboda biyar Allah subhanahu wata'ala da suka yi, saboda haƙuri da suka yi akan yi wa Allah da'a da kaucewa saɓon Allah, har Allah ya karɓi ransu akan haka, fuskokinsu suka tashi suna ƙyalli suna haske, to waɗannan Allah zai tsinduma su cikin rahamarsa, su yi ta kai kawo a cikinta, suna jujjuyawa a cikinta yadda suka ga dama, nau'i daban-daban na ni'ima da Allah ya tanadar musu a cikin gidan aljanna, za su yi ta kai kawo suna bilumbituwa a ciki. To waɗannan za su zauna a ciki har abada, babu ranar fita. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da wata riwaya ta Abdullahi dan Abbas ta hanyar Mujashi ibn Amr daga Abdul Karim Al-Jazari, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair daga Abdullahi dan Abbas, yace yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, yace tabyaddu wujuhu ahli sunnah wa tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, wujuhu ahli sunnati wal jamaa. Ibn Abbas aka ruwaito ya ce fuskokin ahli sunna za su yi a wannan rana. Wannan riwaya zuwa ga Abdullahi Abbas ta shahara, amma kuma riwaya ce wacce take mawdu'iya, riwaya ce ta ƙarya da ba ta tabbata daga Abdullahi Abbas ba. Kamar yadda muka ji a sanadinta akwai shi wannan mutum da ake kira Mujashi ibn Amr, wanda malaman hadisi sun Sunan wani mutum tsakaninsa da Abdulkarim al-Jazari, shine Maisara ibn Abdurrabbi. Shi wannan Maisara din ya kuma wancan sharri, ya kuma wancan wato barna min ru'usil wada'i, yana daga cikin shugabannin masu kirkira wa annabi ƙarya. Saboda kaga ruwaya dai ba ta kai labari ba. Wannan ya zo ta hanyar har ila yau Ibn Umar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ta hanyar Al-Fadl ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Yashkuri, daga Malik ibn Sulaiman, daga Malik ibn Anas, daga Nafi, daga Abdullah ibn Umar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, tabyaddu wujuh ahli sunna wa taswaddu wujuh ahli bid'ah. Cewa fuskokin yan ahli sunna za su yi fari, fuskokin ahli bid'a kuma za su yi baki kirin. Wannan shi ma isnadi ne mai raunin gaske, saboda shi Al-Fadl ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Yashkuri, al-Hafiz al-Zahabi a cikin Kitabul Mizan yana cewa yabul ajaib, yana ruwaito hadisai masu ban mamaki. Ibn Hibban yana cewa kwata-kwata bai halatta a kafa hujja da shi ba, Daraqutni ya raunana shi. Haka nan shehinsa Sulaiman Malik ibn Sulaiman al-Harawi shi ma malamai sun raunana shi. Saboda shi ta ma wannan ruwayar bata inganta ba. Sannan ta fuskar ma'ana ma ruwayar bata inganta ba. Idan muka lura ta fuskar ma'ana, shi wannan asar ɗin ko dai da aka jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko aka jingina shi zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce fuskar ahli sunna za ta yi haske, fuskar yan bid'a za ta yi baki kirin. Inda addini son zuciya ne, sai in ji daɗin wannan mushi. Eh, ce fuskar ka za ta yi fari, fuskar mai rigima da kai za ta yi baki kirin, ai shi kenan kai ka samu abin da kake so. To amma shi addini, shi ilimi addini ne. Saboda haka dole duk abin da yake shi ne gaskiya ya yi maka ko bai maka ba. Ta fuskar ma'ana wannan ruwaya ba za ta inganta ba, saboda a nan Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana cewa ayar da aka kawo a nan tana magana ne akan kafirai, ba musulmi ba, ba musulmi yan bid'a ba. Saboda ƙarshen ayar: akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Saboda ana maganar kafirai ne, ba ana maganar musulmi ba. Shi ko ɗan bid'a wanda ake ta fafatawa da su, ai musulmi ne yan uwanmu. Ila iyaka dai sun zaɓi wata hanyar da ta saba wa hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda muke ta ƙoƙari, muke ta fafutukan mu ga mun dawo da su kan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka suna nan a musulmi yan uwanmu, ba kafirai ba. Saboda haka wannan ayar kuma tana magana ne akan kafirai, shi yasa a cikin wancan sura, Suratul Nazi'at, Allah ce: ulaika humul kafaratu fajara. Ana maganar kafirai, ba wai ana maganar yan bid'a ba. Saboda haka wannan asar din, sawa'un an kai shi zuwa ga Annabi ko an taƙaita shi zuwa ga Abdullahi dan Abbas, duka dai bai inganta ba. Wannan shi ne bambancin manhajin ahli sunna da manhajin ɗan bid'a. Idan ɗan bid'a ne ya samu wata ruwaya karɓaɓɓiya wacce za ta iya karɓar, to ya samu abin da zai je ma a ta rigima akan sai ya tabbatar da ita. Ba ma mu wannan ba shine hadafin mu ba. Ahlus sunnati yadhkuruna ma lahum wa ma alaihim. Abin da yake goyon bayan su ko abin da ma baya goyon bayan su, duk suna ambata. Saboda haka wannan a karance, a ilmance bata inganta ba. Saboda haka Allah yana magana ne akan musulmi da kafirai. Musulmi waɗanda suka cancanci shiga aljanna fuskar su za ta yi haske, waɗanda kuma suke kafirai fuskar su za ta yi baƙiƙirin. Wannan shine abin da ayat take magana. Idan muka dubi zubin waɗannan ayoyi guda biyu, za mu gane cewa janibin rahamar Ubangiji ya fi rinjaye akan janibin azabarsa. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da Allah ya gama halitta, ya rubuta a wani littafi wanda yana nan wajensa, a wajen al'arshinsa: inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahamata ta rinjaye fishina. Rahamar Ubangiji ta rinjaye fushinsa, rahamarsa ta rinjaye azabarsa. To a cikin wannan ayoyi guda biyu za mu ga alamun da suke nuna lalle rahamar Ubangiji ta rinjaye azabarsa. Idan muka duba na farko, za mu ga Ubangiji subhanahu wataala a nan da ya ambaci ‘yan wuta, ya yi nassi akan cewa za su dawwama a cikinta. Amma alladhina suwaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Allah subhanahu wataala da ya ambace su bai nassi akan cewa za su dawwama a wuta ba. ‘Yan wuta bai yi nassi akan cewa za su dawwama ba.
A wannan ayar, duk da cewa kuma za su dawwama din, duk wanda ya kafirce, wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha. Alce ta yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijin minha wa lahum azabun muqim. Saboda haka ‘yan wuta ba za su, ‘yan wanda suka kafirta suka shiga wuta ba za su taɓa fita daga wuta ba har abada, matuƙar dai kafirci ne shigar da su, matuƙar kafirci suka yi suka shiga wuta ba za su fita ba. Allah yana cewa wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama khalidina fiha hiya hasbuhum wa la'anahum Allah wa lahum azabun muqim. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce yayi wa munafikai maza da mata da kafirai alkawarin wutar jahannama za su dawwama a cikin ta, hiya hasbuhum, kuma ta ishe su. Allah ya la'ance su kuma suna da azaba waɗanda take ta dindindin, azabar da ba za su fito daga cikinta ba. To duk da cewa a wurare daban-daban Allah ya ambaci cewa kafirai za su dawwama a cikin wuta, amma a nan sai Allah bai ambaci dawwama ba, tunda ya kawo maganar rahamarsa, ya kawo maganar azabarsa. Da ya kawo maganar azabar ta kafirai sai bai ambaci dawwamar ba, amma da ya kawo maganar rahama sai ya ce wa amma allazina biyaddat wujuhuhum fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Su sai aka kawo maganar dawwama a ciki. Wannan shi karan kansa ishara ce da take nuna cewa janibin rahama ya rinjayi janibin azaba. Sannan abu na biyu, yayin da Allah subhanahu wataala ya ambaci azaba sai bai jingina ta zuwa kansa ba, bai ce azabarsa ba, bai ce azaba abin nan azabar Allah ba, bai ce fa fi, sai ce fazuqul azaba, bai ce fazuqu azaballahi ba ko azabi, duk da cewa azabar tashi ce, duk da cewa azabar tashi ce. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata ayyuhum aqrab wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu inna azaba rabbika kana mahdura. Kaga Ubangiji ya bayyana cewa azabar tashi ce, azabahu inna azaba rabbika kana mahdura. To amma a nan da yake an haɗo an gwama maganar da rahamar Allah, sai ya zama azabar ba a jingina wa Allah ba. Za ka ce fazuqul azaba, ku tsantsani azaba. Amma da aka tashi ambatar rahama sai Allah ya jingina ta zuwa kansa, ya ce fa fi rahmatillahi, cikin rahamar Allah. Wannan shi ma dalili ne, ishara ce, nuni ne zuwa ga cewa rahamar Allah ta rinjaye azabarsa. Haka nan da aka kawo maganar kafirci, azabar kafirai, sai Allah ya faɗi dalilin azabta su, dalilin azabta su sai ya ce bima kuntum takfurun. Azaban nan ba wai saboda Allah kawai yana so ya muku azaba ba ne, ba dai ya sa ku cikin azabarsa ba ne, a'a, ya sa ku cikin, wato ya muku azaba ne saboda kafircin ku. Da ba ku yi kafirci ba, ba zai azabta ku. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum kana Allahu shakiran alim. Ba abin da zai sa Allah ya azabta ku inda za ku gode wa Allah, ku bauta masa, ku yi imani. Ba abin da zai sa Allah ya azabta ku. Saboda haka sai ya faɗi dalilin ma da ya sa aka sa su. Amma wajen rahama sai Ubangiji kawai ya ce fa fi rahmatillah, sai ya danganta cewa sa su a cikin aljanna kawai rahamar Ubangiji ce ta lulluɓe su. Wannan yake nuna rinjayen rahamar Allah akan azabarsa. Abu na huɗu, mu duba mu ga ayoyin duka biyu. Allah ya buɗe da ambatan ma'abota rahama, ya kuma rufe da ambatan ma'abota rahama. Allah ce yawma tabyaddu wujuhun, suwaye waɗanda haskokinsu za su yi haske, za su yi fari, su ne ma'abota rahama. Sannan a ƙarshen ayoyin sai ce wa fa fi rahmatillahi hum fiha khalidun. Aka buɗe da batun ma'abota rahama, aka kuma rufe da batun ma'abota rahama, wanda yake nuna cewa rahamar Allah ta rinjayi fushinsa. Sannan Ubangiji da ya ce fa fi rahmatillah, rahmatullahi a nan ta ce aljanna. Wannan fi ɗin zarfiya ce, ma'ana suna cikin rahamar Allah. Kaga wannan rahama ɗin ba ita ce rahamar da Allah ya ambata wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma. Kawai can inda Allah yake faɗa cikin suratul an'am, wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma, wato Ubangijinka shine mawadaci, dhur rahmati, ma'abocin rahma. Wa rabbukal ghafuru dhur rahma a cikin suratul kahf, wa rabbukal ghafur dhur rahma, Ubangijinka shine mai gafara ma'abocin rahma. Wannan ar-rahma din da take cikin wannan sura, fa fi rahmatillahi da aka ambata a nan, ba ita ce ar-rahma din da aka ambata a cikin suratul an'am ko kuma cikin suratul kahf ba. Wannan rahama da aka ambata a nan ita ce aljanna. Aljanna kuma halittar Allah ce subhanahu wata'ala, tana daga cikin halittun Ubangiji.
Amma wa rabbukal ghaniyyu dhur rahma, anan sifa ce ta Ubangiji, ma'abocin rahama, ma'abocin sifar rahama. Sifar Allah kuma ba makhluqiya bace, ba halittacciya bace. Sifar Allah qadimiya ce kamar yadda zatin sa yake qadimi. Duk wani sifa da ya sifanta da ita sifa ce qadimiya. Saboda haka fa fir rahma huna al muradu biha al janna. A nan ba rahama wacce ke sifar Ubangiji ake nufi ba, ana nufin aljanna wacce halitta ce daga cikin halittoci. Don saboda rahamar Ubangiji wacce ke sifar sa ce ba za ta zama zarf lil makhluq ba, da zama ta kewaye wani halitta yana cikin wata sifa ta Ubangiji, sai dai ya kasance cikin wata halitta da Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta ta da rahama, ita ce aljanna. Kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abu Huraira wanda Imam Muslim yake faɗa ya ruwaito, annabi yake cewa Allah subhanahu wataala zai ce wa aljanna anti rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi. Ke aljanna rahama ta ce da nake jin kan wanda ya ga dama daga cikin bayina. Sannan ya ce wa wuta anti azabi u'azzibu biki man asha'u min ibadi. Ke kuma wuta azaba ta ce da nake azabta wanda na ga dama daga cikin bayina. Saboda haka wuta a aljanna rahama ce ta Ubangiji, halitta ce kuma daga cikin halittunsa. Saboda haka akwai halittar Allah, akwai aikin Allah, akwai kuma halittarsa. Aikin Allah sifarsa ne, halittarsa kuma wato abin da ya halitta kuma aikin abin nan makhluk ne, halittacce ne. Kamar al-khalq, akwai al-khalq bi ma'ana aikin Ubangiji subhanahu wataala, akwai al-khalq bi ma'ana al-makhluq. Abinda Allah ya halitta mu kenan da sauran halittu, wannan ana kiransa al-khalq bi ma'ana al-makhluq, ana nufin waɗanda aka halitta. Khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasi an tamida bikum wa batha fiha min kulli dabba fa anzalna minas sama'i ma'an fa anzalna minas sama'i ma'an fa anbatna bihi fiha min kulli zawjin karim. Sai ce hadha khalqullah fa'aruni madha khalaqa alladhina min dunihi bal adh-dhalimuna fi dhalalin mubin. Kaga Ubangiji ya faɗi halittar sama da halittar ƙasa da halittun da ya yi a bayan ƙasa da abin da ya saukar daga sama na ruwa ya fitar da tsirrai da ƙasa, duk waɗannan sai ce haza khalqullah, waɗannan duka halittun Allah ne. Kaga al-khalq anan bi ma'ana al-makhluqat, waɗannan duk halittun Allah ne. Saboda haka duk abin da muke gani tsakanin sama da ƙasa duk halittun Allah ne, sammai da ƙasa da duwar wasu da abin da yake cikin su duka halittun Allah ne. Allah ya kira su khalq. Sannan kuma akwai al-khalq wanda shine sifarsa, aikinsa, wannan kuma sifa ce daga sifofin Allah. Allah subhanahu wataala ya ce tilka ayatullahi natluha alayka bil haqq, waɗannan ayoyin Allah ne da muke karanta maka su da gaskiya. Ayoyin Allah ne da suka gabata, daga ciki akwai abin da Allah subhanahu wataala ya ambaci sakamako kyakkyawa ga muminai da kuma mummunar azaba ga kafirai. Allah ce natluha alayka, muke karanta maka ya kai ya Rasulullah, bil haqqi, da gaskiya. Abinda muke faɗa ɗin nan gaskiya ce. Wato gaskiya, abinda ake nufi da gaskiya, yadda muke faɗar su haka suke a ƙasa, haka suke a ƙasa. Aljanna yadda muka ambace ta haka take, wuta yadda muka ambace ta haka take. Haka nan abinda muka ce zai zamo sakamako ga muminai haka abin zai faru. Haka nan abinda muka ce zai zama sakamako ga kafirai haka ne, haka zai faru. Haka nan hukunce-hukuncenmu da muka faɗa duka adalci ne kuma haka za su faru. Tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimati. Saboda haka abinda Ubangiji ya riga ya tabbatar ya hukunta gaskiya ne, babu wanda zai canza hukuncin Ubangiji subhanahu wataala. Allah ce natluha, sai aka yi amfani da abin nan, aka yi amfani da nunul azama da take nuna girman Ubangiji subhanahu wataala. Duk da cewa wanda yake karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗannan ayoyi shine wa? Mala'ika Jibril, allamahu shadidul quwa. Saboda haka mala'ika Jibril shi yake zuwa ya karantawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama abinda Allah yake aiko shi da shi na ayoyi. Amma kasancewar yana yi da umarnin Allah, yana karantawa Annabi abinda Allah ya umarce shi ya karanta masa, ba shi yake kawo abin da kansa ba, sai Allah ya jingina abin zuwa ga kansa.
Ya ce natluha, mu muke karanta maka, saboda mala'ika Jibril ne yake karantawa da umarnin Allah. Kuma Allah subhanahu wataala ya jingina abin zuwa ga kansa, yayi amfani kuma da nunul azama, ya ce yatluha Jibrilu alayka bil haqq, ba su ce natluha. Wannan shi karan kansa yana nuna girman sha'anin tilawa. Tilawa ɗin da muke gani makarantar Qur'ani suna yi, al'amari ne mai girma a gurin Allah. Shi yasa ma anan ya jingina ta zuwa ga kansa, ke shi ma Allah ya da kansa yake mu muke tilawa. Saboda haka kaga alarammomi falala ta bayyana, sai a zage dantse kuma a yi dan Allah. Yawwa, ba laifi a ji daɗi in kayi a ji daɗi, amma kakka sa dan jin daɗin kake yi. Yawwa. Wama Allahu yuridu zulman lil alamin, Allah kuma baya nufin zalunci ga halittu talikai. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala baya zaluntar kowa, kwata-kwata baya zalunci kowane iri ne. Kai ba ma yayi zalunci, ba ma ya nufin yayi zalunci. Baya rage wa mutumin da yake kyakkyawan ayyuka ya rage masa wani abu daga cikin aikinsa. Yayi ayyuka na ƙwarai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya rage masa ladan aikinsa, a yi masa ƙwauro ko a yi masa ƙwange, Allah baya yin wannan. Sannan Allah ba zai ƙara masa laifin da bai yi ba. A zo ana lissafin laifuffuka a ƙara masa wani laifi wanda ba shi ya yi ba. Allah baya yin wannan. Man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'minun fala yakhafu zulman wala hadma. Allah ce duk wanda yake ayyuka na ƙwarai alhalin yana mumini, to kada ya ji tsoron zalunci, kada ya ji tsoron ƙwauro, kai tsoron za a zalunce shi. Zalunci shine a jingina masa abin da bai yi ba a ce yayi, a lissafa masa laifin da bai yi ba a sa a ce shi yayi. Haka nan kuma ba za a yi masa ƙwauron abin da ya wato aikinsa mai kyau ba za a yi masa ƙwauro ba, a rage masa wani abu na aikinsa mai kyau. A nan za mu ga Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kore wa kansa zalunci da gamsasshiyar magana kuma takaitacciya. Magana ce mai gamsarwa. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah baya nufin zalunci ga halitta. Yar takaitacciyar magana ce amma kuma mai gamsarwa. Sannan kuma abinda zai nuna maka ƙarfan magana ce gamsashiya, Ubangiji ya yi amfani da jumla ismiya. Jumla ismiya tadullu ala thubuti wad dawam. Duk sanda aka yi amfani da jumla da ta fara da suna, to yana nuna wannan abin abu ne wanda yake tabbatacce kuma mai ɗorewa akan haka, ba zai taɓa samun canji ba. Aka yi amfani da jumla ismiya. Sannan kuma zaluncin aka kawo shi na kira ba ma'arifa ba. Aka ce wa mallahu yuridu zulman, dan ya ƙunshi dukkan wani nau'i na zalunci, ko mun kankantarsa, ko mun kankantarsa Ubangiji ba zai yi shi ba. Inna Allaha la yazlimu mithqala dharra, Allah baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunha ajran azima. In kai kyakkyawa kuma saboda falalarsa sai ninninka maka ladan, kai ɗaya ya baka 10, ya baka 700, ya baka lada malala gashin tinkiya akan aiki ɗaya. Saboda haka Allah mai cikakken adalci ne, mai kuma cikakkiyar falala. Cikakken adalcinsa shi ne kore masa zalunci. Don haka ba an kore masa zalunci ba ne saboda an fi ƙarfinsa ko ba yadda ya iya ko an sa masa ido. A san wani zai iya haƙura da zalunci saboda ba yadda ya iya, ido ya masa yawa, yana tsoron wasu, yana tsoron ya ɓata sunansa, ko in wani matsayi ne a sauke shi, ko a je a yayata shi a jarida, ko a yi ta surutu a kansa, sai ya fasa yin zaluncin ba wai dan baya so ya yi ba, saboda ba zai iya ba ne, saboda wani dalili. Wani kuma damar rago ne, ba zai iya zaluncin ba. In ma an ba shi dama ya yi zaluncin ba zai iya yi ba, saboda bai da ƙarfin da zai zalunci. To duk wannan babu yabo dan ya ce shi bai zalunci ba. Amma wanda yake da ikon yayi abin da ya ga dama, Kamar Ubangiji subhanahu wata'ala fa'alun lima yurid, inna Allah yaf'alu ma yasha, yana aikata abin da ya ga dama, babu wanda ya isa idan yayi hukunci ya ce zai tsaya gabansa. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, in yayi hukunci babu wani wanda ya isa ya tsaya gaban hukuncin sai ya ce zai masa gyara ko zai warware sun hukunci. Saboda haka sama da ƙasa duk nashi ne, yana sarrafa su yadda ya ga dama. Lahu maqalidus samawati wal ard. Amma duk da haka ya ce ni haramtu zulma ala nafsi, ya haramta wa kansa zalunci. Kaga cikar adalci kenan ga wanda zai iya abu amma ya ƙi, ya sanya kowane abu a mahallinsa, ya sanya kowane abu a inda ya dace. Wannan shine cikar adalci. Saboda haka duk inda Allah ya kore wa kansa zalunci to yana nufin tabbatarwa da kansa cikakken adalci, ba wai kawai kore zaluncin ake buƙata ba. A Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam babu annafiyul mahd, kawai a kore abu dan kawai a kore shi. Ita korewa dan ka ce wani baya kaza baya kaza ba shine yabo ba, sai dan ka tabbatar masa kamalar kishiyar abin da ka kore. Amma dan ka kore masa wani abu, wata korewar ma sai ta zama kaskanci ne. Kamar yadda za mu ji yan bid'a wani lokaci in sun zo yaban Allah sai su yi ta faɗar abin da faɗarsa ma babu yabo a cikinsa. Kana kore wa Allah abin da in ka kore masa shi yana nufin tabbatar masa da kamalar wato kishiyar wannan abun, kamar zalunci da muka faɗa. In ka kore Allah ba azzalumi ba ne, haka nan ka kore masa haihuwa ko a haife shi, wannan kana tabbatar masa da kamalar qayyumiyyarsa ne, kana tabbatar masa da kamalar ginahu bi nafsihi. Allah subhanahu wata'ala wadatacce ne da kansa, baya buƙatar wani abu. La yut'imu wa la yut'am, wa huwa yut'imu wa la yut'am, shine yake ciyarwa amma shi ba a ciyar da shi. Ma uridu minkum min rizqin wa ma uridu an ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na buƙatar wani arziki daga wajen su, ba na buƙatar su ciyar da ni. Saboda me? Saboda kamalar qayyumiyyarsa, alhayyul li alqayyum. To kaga a nan in ka kore masa cewa baya ci, baya buƙatar a ciyar da shi, dan ka tabbatar masa da cikar wadatuwa da zatinsa. Baya buƙatar kowa, baya buƙatar komai, tsayayye ne da zatinsa. Allahu samad, wanda shi ne ake nufa da buƙata, baya buƙatar komai. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To dukkan wata korewa a cikin Alqur'ani dangane da Ubangiji zaka ga cewa almuradu biha isbatu kamali diddiha, kamalar kishiyar wannan abin da aka kore. Ubangiji ya kore wa kansa zalunci. A nan za mu ga ya kawo korewa, ya kawo zaluncin nakira don ya ƙunshi kowane irin zalunci duk kankantarsa, sannan kuma ya danganta kore zaluncin zuwa ga iradarsa da sigar kuma mudari'i, wa mallahu yuridu zulman lil alamin. Saboda haka korewa Allah zalunci a cikin iradarsa ma yana nufin cewa kwata-kwata hanyar da zalunci yayi daban, hanyar kuma Ubangiji daban. Nufinsa ma baya yi, ballantana a yi tunanin zai yi. Saboda haka Allah bai ce wallahu la yazlimu ba, sai ce wallahu yuridu. Kuma Ubangiji ya kawo shi da sigar al-iltifatu ila lafzil jalala. Allah ya mai da maganar zuwa ga lafzul jalala. In muka duba ce aya cewa ta tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi. Wataƙila da za a tafi da zubin maganar inda a ce irin mu ne gidadawa, to da sai mu ce wa ma nuridu zulman lil alamin, sai mu kawo shi da sigar tunda natluha wa ma nuridu, shine zai tafi daidai da abin da sai aka canza aka na zubin zancen, sai kuma aka fito da sunan Allah karara, ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin, dan a ƙara tabbatar maka da cewa shi Allah ake nufi. Dan can natluha zaka ce ana nufin Jibrilu, shi ne yake karantawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ya ce wa ma nuridu, ka ce Jibrilu nan ma ake nufi, sai Allah ya fito da sunansa karara. Wannan duk dan ya nuna maka cewa ba shi ba wani abu sunan shi zalunci. Akwai korewa da tsarkake Allah da ya kai wannan? Babu. Sannan a nan da Allah ce wa mallahu yuridu zulman lil alamin, akwai kamar wato hannunka mai sanda da Ubangiji yake yi zuwa ga cewa kafirai su ne azzalimai, amma ba shi ba ne azzalimi. Shi ba zai zalunci kowa ba. Duk wanda ya gan shi a cikin wuta Shi yayi abin da Allah ya kai shi cikin wuta, amma ba Allah ne ya zalunce shi ba. Inna Allah la yuzlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yadhlimuna. Allah baya zaluntar mutane da komai, mutane su suke zaluntar kansu. Sannan Allah ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard.
ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور.
Allah ce walillahi ma fi samawati wa ma fil ard, abinda yake cikin sammai da ƙasa duk na Allah ne. Abinda duk yake cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Wa ila Allah turja'ul umur, kuma zuwa ga Allah ake mai da al'amura duka. Da Allah ya ambaci cewa shi baya nufin zalunci, baya nufin ya zalunci kowa, don baya da buƙatar ya zalunci wani. Ta yaya wanda yake da sammai da ƙasa da abin da yake cikin su duk nashi ne, me zai sa ya buƙaci zalunci? Ai wanda yake jin wata buƙata ko wata nakasa yake so ya rufe nakasarsa, gajiyawarsa, shine zai zalunci. Amma Allah yana da sammai, yana da ƙasa, yana da duk abin da yake cikin su, to me ya buƙatar sai ya zalunci? Ba buƙatar sai ya zalunci. Kuma sama da ƙasa da abin da yake cikin su nasa ne, dan me zai yi abin da zai cutar da su? Sai dai abin da zai gyara su. Abin da duk yake naka ne, ai ba za ka cutar da abin da yake naka ba, sai dai kai abin da zai gyara shi. Saboda haka tunda har Allah ya ce waɗannan za su shiga wuta su dawwama a cikin ta, to sun yi abin da suka cancanci a yi musu haka ne, amma ba dan zalunci ba. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala baya nufin ya cutar da kowa bisa sakamakon da ya masa, ko da baya da daɗi, sakamakon ya faru ne a dalilin munanan ayyukansa, amma Allah bai yi nufin ya ainihin zalunce shi ba. Sannan wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah ne ake mayar da dukkanin al'amura. Shi kadai ne mamallakin dukkan komai, abin da ke sama da ƙasa duka nashi ne. Saboda haka komai da komai ƙarshensa zai koma ne zuwa ga Allah. Saboda haka akwai ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai tattara dukkan halittunsa domin ya yi musu wannan hisabi, ya ba wa muminai irin wannan sakamako, wanda dai ya aiki mai kyau ya ga kyakkyawan sakamako, wanda kuma ya mummunan aiki ya ga mummunan sakamako. Allah ya kiyashe mu. Ina ga dawa za mu gintsa karatun a nan, bai dace mu shiga aya ta gaba ba. Za mu tsaya a nan, in muka shiga aya ta gaba za mu datse ta, kuma gashi mun yi babban bako. Yau mala ya zama bako a wannan majalisin, saboda ina ji an yi shekaru bai zo majalisin nan ba. Saboda haka yau za mu ɗauke shi a matsayin babban bako. Saboda haka za mu ba shi abin magana ya albarkaci wannan majalisi. Imamu Ahli Sunna wal Jama'a baya buƙatar tarifi. Ko in baka tawa? Baka na sai a ɗan sassaka ya abubuwan saboda suna ɗauka ka a fito da tsiraicin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yawa al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaliban ilimi zababbu wanda Allah ya masu gama katar suke amfani da lokacinsu na saurara littafin Allah. Abun farin ciki ne, abun alfahari ne, kuma kuka samu dace, ba samu malami wanda baya gajiya da nauyin da Allah ya dora masa. Babu shakka a samu wannan al'umma da suke zuwa wannan karatun Afirka baki ɗaya, shi kasan Chad, wani aminin shiyarsu Shi ke tara wannan irin jama'a. Amma mutum da ya zo nan daga nan ya san cewa al'umma su hamsa wannan zuwa wannan karatu don su sami yarda Allah. Profesa, muna hukumar Usman bin Affan yana maka murna da matsayin da Allah ya baka. Mun sai cewa kafi ƙarfi ma, Profesa, duk takarda. Duk fakewa ne an fi wannan tuntuni ya kamata a baka takarda. Littattafan da aka rubuta ma ko a kwance ke kamata a kawo maka. To amma Allah muna maka murna, hukumar Usman bin Affan da ɗaliban ilimi muna maka murna saboda sababi ne na zama rayuwa shi ka nema. Kuma shugaban Africa TV, mu Africa TV muna maka murna da wannan matsayin da Allah ya baka shi. Uwa uba muna ba da hankuri shine kawo ni. Dokta, Allah ya baka hankuri, Professor, Allah ya baka hankuri. A ce kana da fada, fada kana yin shi ne ya dace. Ya za a yi ina hangi tauraruwa masu arziki daga shigowa na ganin alama wanda wallahi ba wannan masallaci za a iya ninka gina wannan su a zo mu rasa ana karatu a ci a wannan bai kamata ba, saboda wannan karatun ko ina ake ji sa. Saboda haka muna ba da hankuri, dokta, wallahi na je na ba da hankuri da ba zai zo ba, mun san shi tun da ya bari ba zai ba wanda zai zuwa na yi lalashi na yi tuba na daina. To shi sa ya ce kuma da sharci na zo muna ba ka hankuri da ciwo. Allah ya cika iyaye, Allah ya sa albarka rayuwa da yaya. To yanzu a kan haka Usman bin Affan mun gyara listikokin, a kuma wuta muke son gyara, mu kara gyara sikokin. Mun kafa kwamiti gaggawa, mun sa Dr. Abdulkadir Isa mun sa shi shugaba. Mun haɗa yan uwa guda biyar su kula da abun kafin mu zauna. Amma muna so a yi zance wuta wanda ko ba inji za a iya wannan karatu. To ni zan rubuta takarda ba yan uwa wanda Allah ya ba su arziki, kwamiti za a kafa, mu ba da sati 3. Na tabbatar a cikin wanda kike hanga ko ka ce su kashe mini 50, wallahi ba su kashe. Matasa ahli sunna Allah ya ba su arziki, kuma suna yi a ɓoye, wallahi suna yin abun a ɓoye. Amma duk wanda na rubuta masa takarda ni yadda ya zo ya taimaka a yi da na wuta wanda dokta yana ƙarfi na da musuwa ce ba za ta ji wuta ba, inji ma ba daidai ba ne, sakaici ne. To saboda haka mun kafa kwamiti, zan zama da Dr. Abdulkadir jama'a shi neman a zo a yi wannan na tsarin wuta wanda zai zama mana sababin dindindin karatu, wannan karatu mai albarka da sauran karatuka. Duk wani na ba shi takarda bai bani hamsa ba, ko ya min ruwa har gidan zan je. Eh wallahi in je masa hutuba na juma'a. Eh ina kallon wani suna san su. Eh shi sa ku shirya zan rubuta insha Allah, na san kowane zai iya gyara wannan. Allah ya ba mu zarata cikin ahli sunna masu yi dan Allah kuma ɓoye wala muna ji. Saboda haka ba wanda kawo su ka akan ahli sunna abin da Allah ya ba su. Wala ta ji wasu aiki da suka abu ya zaka kama ba. Kuma uwa ba muna alaisu Abdullahi addu'a. Alaisu Abdullahi bawa Allah muna masa addu'a, Allah ya masa albarka rayuwa. Allah sai cika da imani shi da zuriyarsa baki ɗaya. Idansa wanda ya taimaka Abba Malaba dan maraya, shi kuma ya yi kokarinsa, kuma akwai yayyensa da kaninsa duk suna abubuwan da mun sani, Allah ya masa albarka baki ɗaya. To ni dai ba zan so dokta sake yin abin zai bata ba, wallahi ya yi hankuri da mu dokta. A zuwa ana karatu a ɗauke wuta auna ba daidai ba ne. Ina ga dokta muna ba da hankuri, shine farko shine ƙarshe. Allah ya sa albarka rayuwa, Allah ya jika iyaye dokta, abinda kake ma al'umma Allah ya kara maka imani da arziki, Allah ya tausaya ma, ka tausaya ma yara.
Mun gode maka dokta. Al'umma Afirka baki ɗaya sun sani. Wallahi ba kwa zuwa taron da muke na malamai Afirka. Wallahi za a ce mu yi rubutu. Ani ba na rubutawa. Wallahi ya je ko me ake yin shi ya karanta shi ya samu nutsuwa. Duk wajen da aka kallafa mun nan na mu malaman nan dai dokta ya rubuta ni farin ciki nake. Duk Afirka an haɗu. Zai zo ne ya rubuta kuma yi bayani na gamshishi. Allah ya maka albarka rayuwa. Muna alfahari bai wanda Allah ya baka ya saura ɗan wa alfani. Allah ya sa mu cika da imani. Kuma ku ba da hankuri, ba ku kyauta ba. Ba ku kyauta ba, ku yi tuba taubata nasuha. To Allah ya ba da sa'a. Ka ga Dr. Bashir ya zo na Alhamis ko kafin mu yi ba. Shi ya tashi ya tafi hansa. Muridi ya za ku yi haka da Malam Kasim, ku ji tsoron Allah. Insha Allah, insha Allah zan rubuta takardar ba yan wanda Allah ya ba su baiwa a kashe kuɗin da wuta aka yi, dokta ya zo zan samu dama. In ka ga al'umma waje ya zaka tosaya cewa al'umma mun gode ma Allah. Ahli sunna an kai kuma mafi yawa sun hada ce Qur'ani kafin a ga aya a karasa. Ai shi ahli sunna. Allah ya sa albarka. Professor, mun gode maka. Allah ya sa albarka rayuwa, zuriya kuma Allah ya albarka. Allah ya sa mu cika da imani. Malam Jafar kuma Allah ya tosaya masa, Allah ya tosaya masa, Allah ya ji kansa, Allah ya tosaya masa. Eh wallahi Allah ya tosaya masa. Mutum ba zai san tsakanin da dokta ba, eh da Malam Jafar ba. Shi dai ina tare da ku. Wallahi tafsirin Malam Jafar shi da ya roki dokta cewa duk abin da ake yi a yi ƙoƙari a mai da shi Hausa. Dokta ne ba sha'awa. Shi ne dokta ya bar komai nasa ya fara fito da wasu littafai. Shi ne wannan kuma nasa ya zo, amma an fara wani ana karasa. Shi Jafar ya san waye ne dokta, aminin sa ne, kanin sa ne, suna tare. Ni ne babban su, na san me suke yi. Ka rasa abokinka, amma shi kuma bai rasa karatunsa ba. Abin da ya yi naka ya zo ya ninka ma. To Allah ya kai lada abunsa da kai baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.